Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da ke bin diddigin haƙƙin waɗanda ke zargin an zalunce su. Za mu ɗaura ne kan batun zargin kisan gilla da 'yan banga suka yi wa sarki da wasu Fulani a ƙauyen Adogon Malam a jihar Neja. Ku biyo mu cikin shirin. Suna na Sarfilu Hashim Gumel.
Suka jawo Alhaji Salihu, yana ce musu, "Me muka yi muku? Me muka yi muku?" Sai ɗaya ɗan banga ya sa gora ya buge shi ya faɗi, ɗaya ɗan banga kuma ya sa bindiga ya harbe shi da ƙirjin shi, Allah ya ɗauki rayuwar shi.
Su zo idan suna tuhuma na cewa wai ina da hannu a ciki kashe iyayensu da aka yi, to ni ina son shi ɗin ya zo ya yi alola, ni kuma in yi alola, mu rance da Alkur'ani, ya ce shi ya rance da Alkur'ani ina da hannu tura 'yan banga zuwa kashe iyayen shi, ni kuma in rance da Alkur'ani cewa ban da hannu tura 'yan banga zuwa kashe iyayen shi.
A yau ma muna ƙauyen ƙaramar hukumar Mashegu a jihar Neja, inda bayan hari da ake zargin ɓarayin daji da ƙabilar Fulani suka kai kan garin Mazakuka, suka kashe mutane wajen 18 suna sallah a masallaci, har ma da sace wasu. Lamarin da ya sa aka zargi 'yan banga da ƙaddamar da kashe-kashen Fulanin ba tare tantance ɓarawo ko mutumin kirki ba. Idan watakila mai sauraro na biye da mu, mun ji labari daga Abubakar Sa'idu a Dogon Malam cewa 'yan bangan da ake zargin shugaban ƙaramar hukumar Mashegu Alhassan Isa Mazakuka ne ba su umarni sun yi diran mikiya a ƙauyensu. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga ci gaban abin da Abubakar Sa'idu a Dogon Malam ya shaida wannan fili.
Yi mana bayanin, shin menene mahaifinka ya aikata? Ana zarginsa da cewa yana da hannu a barayin daji ne waɗanda suka kai hari kan mutane masu sallah masallaci a nan Maza Kuka.
Wallahi ranka da wannan babu wannan zargin ko misƙala zarratin. Saboda mu sun san mu, sun san iyayen mahaifina, ma'ana kakana kenan wanda ya zai kafa garin a Dogon Malam. Ba mu da wata sana'a daga karatu sai noma, shine sana'ar mu. Kuma bayan mahaifinsu ya rasu, mai Sudan ya naɗa shi a matsayin sarkin garin, tunda su suka kafa garin.
Yawwa Abubakar, wannan ya nuna su 'yan banga na wannan yankin na karamar hukumar Mashegu suna kashe duk wani Bafulatani da suka gani sun ɗauka cewa ɗan ta'adda ne, ɓarawo ne kenan?
A'a, suna kash ba sun ɗauka ɗan ta'adda ba ne. Su sun san mu ba ɗan ta'adda muke ba, sun fi kowa sani. Saboda daga cikinsu akwai waɗanda suka zauna gidajenmu suka yi karatun Alkur'ani har suka ɗauki. Sun san mu ba ɗan ta'adda ba ne, kuma duk sai ba Filatinin da ke zaune ƙarƙashi wanda suka kashe yanzu sun san ba ɗan ta'adda ba ne. Abin da suka yi amfani da shi kawai saboda waɗanda suka zo, ɓarayin da suka zo suka kashe musu mutane Fulani ne. Shi yasa suka ce bari su yi ramuwan gayya akan duk wani Bafilatani.
Yawwa, wato ma'ana ina zuwa, wato ma'ana ya nuna waɗannan barayi na daji da yake Fulani ne su suke jawo wa sauran 'yan uwansu waɗanda ba mutanen kirki da suke zaune a ƙauyuka da birane laifin da yake sa har zuwa kashe su kenan.
Wannan shine gaskiyar magana. Duk abin da aka yi, idan ka cimma barayi na daji, ba a cewa babu wani yare, amma cikin kashi 10 za ka cimma kashi 7 duka Fulani ne. Kuma sannan tun da aka fara bandits a ƙarƙashin Mashegu Local Government a garinmu, babu Bahaushe guda ko Banufe guda da suka sata. Amma farko wanda suka fara yin kidnapping ɗan uwanmu ne Bafulatani suka sace shi, sai da muka biya miliyan 2 aka sako shi. Mu Fulani ma mu muka fi wahala a wajen mu suke sacewa, mu muke biyan kuɗin fansa, mu suke sace mashanu ɗan uwanmu. Amma yanzu ga shi sun je sun farma Nufawa na Maza Kuka, sun zo sun cire haushin su a kanmu, mu da muka wahala a hannun ɗan uwanmu Fulani barayi, ba su kalli wannan ba, sai suka yi ramuwan gayya a kanmu.
Wato matsalar nan tana neman ta juye ta koma kabilanci kenan.
Wannan shine ma gaskiyar magana abin da ke faruwa, saboda abin da ya faru yau, na ga maka sun yi Monday, yau Laraba da safe sun shiga garinmu ƙarfe 11:30 na rana. Su ɗan bangan suka je suka kama Fulani guda huɗu, da suka kama su suka fara bugun su. Shi wanda ake ce ma Abdulkarim, ɗan uwan shi ciyaman na kansul ne, shine kwamandan ɗan bangan. Ya zo ya cimma shi ba Fulani guda ana kiran shi Alhaji Marke, ya ce ma ɗan bangan nan su sake shi, wannan sun yi aikin mota tare, direba ne ɗan uwan shi, ba da shi ba.
Su Nufawan don wayan suke cewa, to me amfanin aikin da kuka samu mu kama bahillace ka ce mu rabu da shi, me amfani a kama bahillace a bashi da rai? Yace ku dai sake shi ne, nace ku sake shi. Aka saki Alhaji Marke da shi da kanin shi Shagari, har sun fara bugun shi sun bashi kashi. Sai suka je suka kama ɗan uwan har wa yau guda biyu, ana kiran shi Ali Fetel da Abdu Wakili. Su sun je sun kashe su. Yanzu nan bayan sallar magariban ga aka kira mu aka ce an je an ga gawakin su wajen gari. Za su halbe su cikin gari, shi Abdul Karim din yake kar ku yi muna halbe cikin gari, ku fita da su waje can ku kashe su. Wannan shine gaskiyar magana abun da muka tabbatar zuwa yanzu nan.
Idan muka leƙa ɗayan ɓangaren kuma, shugaban ƙaramar hukumar da ake zargin da hannunsa mutanen masu sanye da kayan 'yan banga suka aikata wannan ta'asa, Alhassan Isa Mazakuka, ya nisanta kansa da su tare da shan alwashin duk wanda aka kama da laifi doka za ta hau kansa.
Na sa jami'an tsaro ma a bincika, saboda idan aka ce mutum ya yi laifi ba za ka yanke hukunci cewa bai yi ba. Na sa jami'an tsaro na ciki da na waje su bincika, idan ma akwai dan banga da yi wannan aika aikan to na shi a kama shi, hukunci kuma za ta hau kan shi. Duk dan banga da ya je yi wannan aika aika, ni da ban ce ai ba, idan ko mutum ya je sa kan shi yi wannan aika aikan to hukuma ta yi aiki da shi.
To amma kawo yanzu babu wani dan banga da ake zargi ko aka kama?
Har gobe har jibi ban ji wani dan banga da ake zargi ko aka kama ba, har gobe ba dai kawo mini cewa ana zargi wani kaza wani kaza wani kaza ba har gobe.
To yanzu wani hali ake ciki, musamman a Dogon Malam ɗin nan mutane na ci gaba da tserewa saboda rashin kwanciyar hankali. A matsayinka na shugaba a wannan karamar hukuma, me kake yi na dakatar da wannan abu?
A Dogon Malam ba su cikin masu gudu insha Allah a yanzu nan, tun da ran nan na sa 'yan sanda, sojoji, civil defense su je su yi kwanaki a wurin, in ci gaba da kula da su, kuma ana na ana yi.
To su masu zargin nan naka, menene sakonka a wurin su?
Sako na a wurin su shine nake gaya musu su bar jite-jite, su bar kuma zargi-zargi. Su musulmi ne, ni musulmi ne. Idan za ta kai mu inda ba su so za ta kai mu, saboda shari'a da musulmi da musulmi ba mai wuya ba ne. Su zo idan suna tuhuma na cewa wai ina da hannu a ciki kashe iyayensu da aka yi, to ni ina son shi ɗin ya zo ya yi alola, ni kuma yi alola, mu rance da Alkur'ani, ya ce shi ya rance da Alkur'ani ina da hannu tura 'yan banga zuwa kashe iyayen shi, ni kuma in rance da Alkur'ani cewa ban da hannu tura 'yan banga zuwa kashe iyayen shi. Nan ne Allah a ba mu kwana 7 a gani wanda Alkur'ani zai aiki da shi.
Amma chairman, bayan koshi wannan mutum na Mashegu, wato na Adogon Malam, akwai korafe-korafe musamman game da 'yan banga a yankin Mashegu ɗin nan. Kana da masaniya wannan korafe-korafe?
To gaskiya korafe-korafe akan 'yan banga Mashegu, in ba dai karon gada ya ta zo ba, babu wanda ya taba kawo mini cewa 'yan bangan na ga abin da suke bai da kyau. Saboda ni mai gaggawa ɗauka mataki ne, 'yan Mashegu sun sani, mutane da nike wakilta sun sani, sun san irin mutum da nike, sun san kuma irin mataki da nike ɗauka akan tsaro. Saboda haka sun san ba ni wasa da tsaro. Duk abin da aka kawo mini na rashin gaskiya, wallahi ban goya bayan rashin gaskiya. Ban da kabilanci, ban da wani abu. Inda ina da kabilanci ba za a zaɓe ni ba. To an zaɓe ni, wani kabilanci zan yi? Da yau an zaɓe ka, ka zama shugaba, duk kowa naka ne. Kuma duk wanda ya kawo mini magana, ko ba haushe ne, ko ba hilace ne, ko ba nufe, ko menene, ni kan judging din shi ne according to gaskiyan shi. Idan kuma magana ta jawar hukuma, ko da ciki guda muka fito da kai, in kana da laifi, wallahi nika ce ku yi dealing da shi. Idan kuka yi dealing da shi, gobe ba zai aikata wannan laifin ba. Shiri na tsaro ba na faɗa shi a duniya a ji, amma in Allah ya so ya yarda, muna na muna shiri, kuma muna na muna ta addu'a.
Bayan sauraron matsaya Alhassan Isa Mazakuka, filin Ciki da Gaskiya ya ji daga ɓangaren gwamnatin jiha ta bakin sakataren gwamnati Ahmed Ibrahim. Sai ku biyo mu sabon shirinmu na mako mai zuwa domin jin ci gaban shirin. Yanzu a madadin duk waɗanda aka ji muryoyinsu, musamman ma Nasira da Melin Kaya da Nasiru ba tsare da suka taimaka harshen ya zo gare ku. Ni Sarfilu Hashim Gumel daga nan birnin Washington DC ke cewa mu kasance lafiya.